أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan darasi namu mai tarin albarka na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Bait a wannan rana mai albarka ta Juma'a 21 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 5 ga watan uku na wannan shekara ta 2021, 2021. Yau ne bi haulillahi wa quwwatihi za mu shiga sabon littafi wanda yake ɗauke da sharhi na addu'ar Imam Zainul Abidin na Makarimul Akhlaq, wanda Sheikh Na'im Qasim hafizahullah wa adama Allah barakatuhu insha Allahu yayi wannan sharhi wanda zai ɗauki darasi mai suna Makarimul Akhlaq, wanda ya sa wa littafin suna Sabiluka ila Makarimul Akhlaq. Yau kamar yadda na yi alkawari a darasin da ya gabata cewa insha Allah yau za mu fara wannan darasi na sharhin addu'a. Yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya azurta makarantar Ahlul Bait da shi, tarin kundaye na sirri na addu'o'i waɗanda suke ɗauke da darussa masu girman gaske. Imam Zainul Abidin, kamar yadda muka sani, tun daga waƙi'an Karbala na farko dai shi Imam Zainul Abidin shi ɗan Imam Hussein ne. Imam Hussein kun san ɗan Imam Ali ne da Fatimatu Zahra, jikan manzon Allah. Shi Imam Zainul Abidin shine imami na huɗu, Imam Ali shine imami na ɗaya, Imam Hassan imami na biyu, Imam Hussein imami na uku, Imam Ali Zainul Abidin shine imami na huɗu a cikin imaman Ahlul Bait, wanda kowane imami daga cikin imaman Ahlul Baiti yana da dauri da ya taka, yana da rawar da ya taka wajen bunƙasar addinin manzo, kuma kowane ɗaya daga cikinsu yana aiki da taklifinsa ne gwargwadon yadda zarafi da yanayi da ya samu kansa a ciki. Imam Zainul Abidin, kamar yadda muka sani, ya samu kansa bayan an yi wa Ahlul Bait wannan irin kisan gilla, ƙololuwan gwamnatin Banu Umayya ta ɓangaren ainihin Muawiya, ko mu ce haɗin Sufiyani, da yake daurorin gwamnatin Banu Umayya ta kasu kashi, za mu iya kiranta biyu, akwai Marwani, akwai kuma ainihin Sufiyani. Wanda ya fara kafa wannan daula ɗin ta ɓangaren Sufiyani shine Muawiya bin Abi Sufyan, kuma ta hanyarsa ne gwamnatin Banu Umayya ta samu kafuwa. To bayan ƙololuwan abin da suka isa zuwa gare shi na ƙoƙarin ganin bayan daula ta musuluncin da manzon Allah ya asasa ta da canza ta, wanda manzo dama ya riga ya ishara kan cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya, ya yi ishara kan cewa wanda zai zo ya ƙoƙarin canza addini na, ya canza tafiyata da koyarwa ta, wani ne da zai zama daga cikin 'yan daular Banu Umayya. Wannan nubu'a din wanda Albani da ya kawo wannan asulsula a hadisi sai da ya sanya shi a cikin min dala'ilin nubuwa.
Cewa ɗaya ne daga cikin abubuwan da ke nuni ke tabbatar da annabcin manzon Allah. Annabi ya faɗi wani abu kafin faruwar shi da shekaru ƙuruni, sama da shekara 40 annabi ya faɗa, amma kuma abin ya haƙaƙo. Sai ga Mu'awiya ya zama shine wanda ya assasa wannan tushe ɗin. A ƙarshe ɗansa Yazidu ya wannan kisan gillan da kowa ya sani wa iyalan annabi, ya so ya share gidan annabta. Kuma Imamu Husaini bai yi yunƙurin da ya yi ba sai da ya gano cewa in aka ƙyale tsarin Yazidu ba a takawa wannan tafiyar birki ba, to musulunci da zai raka na gaba, kamar yadda ya ce: "Iza buliyatul umma biwalin ka Yazid fa alal islami salam." In an jarabi al'umma da shugaba kamar irin Yazidu, to sai dai mu ce wa musulunci kuma ya raka na gaba, wato an yi sallama da musulunci. Wannan ne yasa Imamu Husaini ya yi wannan yunkuri, ya ga cewa ba za a iya kafa musuluncin nan a bashi kariya ba da wa'azi, saboda ba wani abu da zai iya tayar da ya faɗakar da bamirin mutane akan zagon ƙasan da aka dinga yin, kutun gwilan da aka dinga yi, wanda yau Amir Wa'izi ne ke tono irin wa'annan dashe da Banu Umayya suka yi a cikin littattafan musulunci, suka canza shi. Hakikanin abin da annabi ya faɗa ya tabbata. Yau abin da aka dasa wa musulunci na ɓanna a littattafan ruwaya, aka sai alƙaluma malaman hadisi sunna da shi'a, sunnatan wa shi'a ƙwarai. A ɓangaren sunna akwai yanayin aikin da suka yi, a ɓangaren shi'a su ma akwai yadda suka yi. Sai dai wasu na shi'a yawanci su an yi istighfalin su ne, kamar yadda malaman sunnan ma sun yi tadakhuli waɗanda Banu Umayya suka kafa, don sun kafa su a ɓangaren shi'a, sun kafa su a ɓangaren sunna, kuma duk aiki ɗaya suke yi. Akwai ruwayoyi da ahal baita suke cewa in ka ga ruwaya tana fito da zagin ɗaya daga cikin manyan shugabannin musulmi na sahabbai da sunan imami ne ya yi, to yana cikin dashen da Banu Umayya suka yi a littattafan imaman ahal baiti. Ba ya da tushe, saboda su ahlul baiti ba su zauna da shugabannin da suka rayu, waɗanda suka shugabance su da wannan kaifiyar ba. Za ka samu Imamu Ali ga irin yadda ya zauna da halifofi. Lokacin da ya tabbatar da haƙƙinsa ba zai samu ba, to sai ya taimaki musulunci ta wani siga ɗin, ya zama mustashar, yana ba da shawara, yakan yi gyara a inda za a karɓi gyara daga wajen shi, saboda hadafin kare musulunci. La usalimanna ma salimat umurul muslimin wa lam yakun biha jawrun illa alayya khassa. Haka ya sha faɗa cewa ni zan sallama, zan miƙa wuya, zan yi haƙuri, matuƙar al'amarin musulmi zai miƙe, ba wanda aka zalunta sai ni kaɗai, to in dai dan haƙƙina ne zan sallama shi. A haka Imam Ali ya yi mu'amala da nassosi wanda muke rayuwa a watansa, watan haihuwarsa. Mun ji a makon da ya gabata abin da yake da alaka da haihuwar shi kan shi imam, da yanda sunna da shi a duk sun shaida falala da manaƙib da darajojin Imam Ali. Imam Ali haka ya rayu da su, kuma haka ya tsaura sauran yaransa, sauran 'ya'yansa, sauran imaman da suka biyo baya. Hadafinsu musulunci ne, ba hadafinsu tarwatsawa annabi al'ummarsa ba, a ɗinke ta. Kuma za su sauke takalifinsu gwargwadon yadda zai yiwu. Lokacin da Imamu Hassan ya ga hanyar da zai tona fuskar Banu Umayya, ya fito da makircinsa a fili, shine ta hanyar sulhu, ya yi sulhu. Kuma Imamu Husaini shine mataimakinsa a wannan sulhun. Imamu Hassan ya shekara 10 yana tare da wannan sulhun, har zuwa lokacin da suka sami shi guba suka kashe shi. Imamu Husaini ya ɗaura daga inda Imamu yayansa Imamu Hassan ya yi sulhu, shi ma ya shekara 10 cikin sulhu da Mu'awiya. Amma lokacin da Mu'awiya ya tafi, sai ya canza daga abin da aka yi alkawari da shi na cewa akalla zai ba al'amuran shugabanci bayansa zuwa ga al'ummar musulmi. A ruwayan da tafi inganci a wajenmu shine ko Imamu Hassan ko Imamu Husaini, idan baya nan al'amari ya koma wajen Imamu Hassan, in Imamu Hassan baya nan ya koma wajen Imamu Husaini. To tare da Saɓani, sauran wasu ba su karɓi wannan ɗin ba, amma duka an yi ijma'i kan cewa akwai wannan alkawarin na cewa zai bar al'umma su zaɓi shugaba bayansu. Amma mutumin nan sai ya ƙi, sai ya naɗa musu ɗansa wanda duka malaman tarihi sun yi bayani akan halinsa da lalacewarsa da rashin tarbiyyarsa. Sai zama na idan aka ƙyale irin wannan mutumin, to zai rusa musulunci ne gaba ɗaya, zama tarihi. Ko manzo sallallahu alaihi wa sallam da horon Allah, Allah ya sanar da shi cewa lallai Imam Husaini zai yi wani aiki. Shi yasa yake faɗi, ya ce: "Husainun minni wa ana min Husain, ahabballahu man ahabba Husainan." Husaini daga gare ni ne, nima daga Husaini nake, Allah ya so wanda ya so Husaini. A ƙarshe Imam Husaini, kamar yadda kuka sani, ya kare musulunci ta hanyar jininsa da zuri'arsa a Karbala. Aka yi wannan ta'asa, Imam Zainul Abidin ya kasance a Karbala. To al'umma ta riga ta lalace, sun nisanci Allah ta yadda za su iya kallo a gabansu a daddatsa ɗan manzon Allah, waɗanda ma suka shugabanci yaƙar Imam Husaini 'ya'yan manyan sahabbai ne. Umar bin Sa'ad, babansa yana ɗaya daga cikin asharar mubashshira bil janna, yana cikin ashabul shura na kwamitin zaɓen halifa. Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas, wannan sadaukin, wannan bardan musuluncin wanda ya yi fatahu, shi ya buɗe Iran, sai ga ɗansa ya zama kwamanda na yaƙin Yazidu wajen kashe ɗan manzon Allah. To al'umma ta lalace, an koma baya, babu ɗaya daga cikin musulmin da bai san lokacin da annabi yake runguma Imamu Hassan da Husaini yana cewa: "Alhassan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna." Ba musulmin da bai san wannan ba, cewa Imamu Hassan da Husaini su ne shugabannin matasan aljanna. Amma tare da haka al'umma suka koma. Imam Zainul Abidin, lokacin da al'amari ƙura talafa, ya dawo Madina, sai ya ga hanyar da zai iya isar da saƙo wa al'umma, ya wa al'umman musulmi tarbiyya, shine ta hanyar addu'a. Saboda haka ne ma za ka samu kundin Ahlul Bait na addu'a da yake da shi sauran ma imamai ba su da shi, shine yake da Sahifatu Sajjadiyya. Sannan in ka je duka littattafanmu na addu'o'i, za ka ga addu'o'insa cike makil. So a cikin addu'ar da ya kasance yana yi akwai wannan du'a makarimul akhlaq, wanda ta ƙunshi darussa masu girma. Shine wannan bawan Allah Sheikh Na'im Qasim ya yi ƙoƙarin ganin ya yi sharhin wannan addu'a ɗin. To mun ga a wannan ranaku, a wannan wata, kamar yadda muka fara wannan darasin da ya gabata na tazkiyatin nafs a cikin watan Ramadana, sai muka ga ya dace wannan addu'a ɗin ita ma mu amfana da sharhinta na makarimul akhlaq. Allah subhanahu wata'ala ya samu tasirantu da irin darussan da ke cikin wannan littafi. Shi kuma malam da ya wannan ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, ya tsawaita rayuwarsa, ya kuma bunƙasa dukkan abin da ya sa a gaba, ya ba shi nasara. Makarimul akhlaq, husnul khulq. Shimfiɗa dangane da wannan darasi ɗin, yake cewa almakarim jam'u Makrama. In mun ce makarim, jam'i ne na Makrama. Me ake nufi da Makrama? Ya ce wa hiya ismun min alkaram. Shi kuma Makrama suna ne daga karam, karamci muke cewa da Hausa. Fi muqabilul lu'um, wanda yake daura, yake karo da abin da ake ce mai lu'um. Lu'um kuma shine tsiya da tsiyataka, wannan karimi, wannan la'imi, wanda hamma za ka samu a cikin malaman balaga suna istishhadi da wani baiti da ake cewa: "Idza anta akramtal karima malaktahu, wa in anta akramtal la'ima tamarrada." Idan har ka karrama mai karamci, ka girmama mai mutunci, ka mutunta dan mutunci, to ka mallake shi, ka mallaki soyayyarsa, ka mallaki ƙaunarsa. Wa in anta akramta la'ima, amma in ka kai ka karrama la'im, mutumin banza, wato wanda yake akasin karimi, tamarrada, sai maka tutsu. Wato ana gane mutum Ɗan girma, ɗan babban gida mai mutunci ne, gwargwadon yadda ake karrama shi, gwargwadon yadda ake mutunta shi. Shi mutuntawa yana ƙara mai ƙaunar wanda ya mutunta shi ne, amma mai mara mutunci wanda yake mutumin banza, shi gwargwadon yadda aka mutunta shi, gwargwadon kuma yadda yake tutsu, yake rashin mutunci. To a nan gurin yake cewa shi makarim jam'i ne na makarama, ita kuma makarama suna ne daga ƙarami wanda yake daura da lu'um. Wal akhlaqu jam'u khulqun, shi kuma akhlaq, wato muna ƙoƙarin sharhin sunan da muka sa wa darasin ne, makarimul akhlaq. Yake cewa shi kuma akhlaq jam'i ne na khulq. Khulq kuwa shine ɗabi'u, waɗanda suke ɗabi'u ana siffanta na kirki da khulq. Yace ita kuma khulqu yaktasibu hal insani bi tawjihi fitratihi allati tahmilu fi tayyatiha awamil al hidaya wad dalal. Shi wannan ɗabi'u ɗin yaktasibu hal insanu, mutum na tsoruran su ne, yana samar da su ne bi tawjihi fitratihi, fitrarsa ce ke shiryar da shi. Allah ta'ala a asalin halittarsa ya kimsa mishi a fitrarsa ya zaɓi abubuwan ƙwarai masu kyau. To fitrarsa ita ce ke fuskantar da shi, wanda ita wannan fitran allati ta'milu fi tayyatiha, wanda a cikin fitra tana ɗauke a cikin asalinta, tana ɗauke da me? Tana ɗauke da ainihin awamilil hidaya, tana ɗauke da abubuwa sinadaran samar da shiriya wa dalal, da samar da ɓata. Wato Allah subhanahu wata'ala da ya halicci ɗan adam ya kimsa mishi gano shiriya da gano ɓata, kamar yadda za mu gani. Fala yuladul insanu khaluqan aw fasidan, da haka ba a haihuwan mutum cike da kyawawan halayen kirki, ko kuma a'a a haife shi mutumin banza, a'a babu. Wa innama yasulu ila ahad ihtimalain bima yatarabba alaihi, yana isa zuwa ga ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu ne, ko dai ya zama na kirki ko ya zama na banza, dangane da irin tarbiyyarsa, wa ma yuhazzibu bihi nafsa, da yanda yawa kansa tarbiyya, ya tsarkake kansa. Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya zo a suratul Shams tun daga aya ta 7 zuwa aya ta 10, Allah ta'ala yake rantsuwa a cikin jerin rantsuwar da yake ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yake cewa ya kuma rantse da rai da abin da ya daidaita ran, wato shi Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce rai kuma shi ya daidaitar da rai din. Fa alhamaha fujuraha, Allah subhanahu wata'ala ya yi ilhami, ya kimsa wa rai fajircinta wa taqwaha da taqawarta. Wato ran mutum yana iya gane hanyar da in ya bi ta za ta ganar da shi fajirci. Shi yasa in ya zaɓi ya lalace, ɗan adam ya fi kowa lalacewa. Haka nan taqawa, Allah ya kimsa mai wannan zaɓi kuma na hannunsa. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce qad aflaha man zakkaha, hakika wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake nafsinsa, ya yi mata tarbiyya, to hakika ya rabauta. A nan an jingina tsarkake zuwa ga mutum saboda aikinsa ne. Allah ta'ala ce qad aflaha, fi'ilul falah ya'udu ila al-insan, kenan aikin gyaran yana komawa mutum ne, shi ke yin wannan. Saboda haka Allah ya ce ya rabauta man zakkaha, wanda ya tsarkake ran, wa qad khaba man dassaha, hakika ya taɓe wanda ya turbuɗe ran, ya lalata ta, ya ainihin sa ta cikin turɓaya, ya ƙi mata tarbiyya, maimakon ya ɗago ta ya tsabtace ta sai ya lalata ta. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kamar yadda Tabrisi ya fitar a cikin littafin tafsirin Majma'ul Bayan, juz'i na 10, shafi na abin nan 86, yake kawo wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda sunna da shi a duk suna fitar da shi. Manzon Allah yana cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, ya ce an ma halicce ni ne, an turo ni ne, an tayar da ni ne kawai don in cika makarimal akhlaq, wato Mafi halayen girma na akhlaq, ƙololuwan daraja na akhlaq. Manzon Allah, duka malamai, duka annabawa kai ka ce sun zo da akhlaq ne, shi kuma ma'aiki sai ya zo da makarim, wato ƙololuwan daraja da ƙololuwan mataki na akhlaq. Allah ya tayar da annabi ne dan ya zo da wa'annan. Wa huwa allazi baraza fi uluwi sha'ni. To shi annabin nan da ya ce innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, shine wannan da ya bayyana fi uluwi sha'ani, a ƙololuwan sha'aninsa, wa maqami, da maqaminsa, bima addahu min sulukin mumayyiz ma'an nas, dangane da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabatar, ya gudanar, ya miƙar, ya saitar daga abubuwan da ya nuna a aikace na kyawawan ɗabi'u a mu'amalarsa da mutane. Fa wasafahu alqur'anul karim qa'ila, sai ga alqur'ani mai girma, wannan mai karamcin mai daraja, yana suranta annabi kamar yadda ya zo a suratul Qalam aya ta 4, wa innaka la'ala khulqin azim. Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake jinjina wa ma'aiki, ya ce lallai kai kana kan wasu ɗabi'u maɗaukaka. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa subhana rabbiyal azim wa bihamdi, haka kuma ya siffanta ɗabi'un ma'aiki da azama, wa innaka la'ala khulqin azim. Ayyuhal aziz, ya kai mai daraja mai kima a wajen mu, idza raqabta nafsak, idan ka kula da kanka, ka lura da kanka, ka kula da lamarin kanka, wa wajjahtaha, ka fuskantar da kanka da nafsinka, wa wada'ta barnamijan amaliyan, ka sanya tsare-tsare, ka sanya salabas da barnamaj a aikace, limutaba'atiha, dan bibiyan ruhinka, dan bibiyan kanka, amkanaka suluki tariqi makarimul akhlaq, to za ka iya bin hanyoyin makarimul akhlaq, waɗannan manya-manyan ɗabi'un da manzon Allah ya ce an aiko shi don ya cika su ne. To ba wani abu ba ne mai wahala, kawai kana buƙatan ka saita rayuwarka ne, ka yi wa kanka saiti, ka yi wa kanka tsari, za ka ga fa'idojinsu a duniyarka da lahirarka. Wa iza salakta tariqa ta'a lillahi ta'ala, idan ka hau ka bi hanyar yi wa Allah ta'a, waltazamta bi awamirillahi wa nawahihi, ka lizimci bin horon Allah, horace-horacen Ubangiji da hane-hanen da Allah ya kai yayi, duk ka lizimta, duk inda Allah ya sa ka kai, inda Allah ya hane ka ka bari, to sirta bi shaklin tabi'i, to sai zama ka kama hanya kenan a ɗabi'ance, khutuwatin nahawil kamal, ka kama bin hanyoyi zuwa kamala. Saboda hanyar farko da ake buƙata zuwa gare ka shine yi na yi, bari na bari. Kai dukkan abin da zaka iya wajen yi wa Allah ta'a akan abin da Allah ya hore ka, ka kaucewa abin da Allah ya hane ka. Yace kana kama hannun, to ka kama tafarkin samun kamala. Wa iza wasaqta bi qudratik wa tawakkalta ala Allah ta'ala, idan ka amince wa ikon da Allah ya baka, kudurar da Allah ya baka, dan Allah ya ba wa kowa kudura na mallakan kansa da yi wa kanshi control da kafewa wajen jajircewa wajen bin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so da kaucewa abin da Allah ya hana. Allah ya baka wannan ikon, zaka iya ne. Ya ce to in kai haka, wa tawakkalta ala Allah ta'ala, kuma kai tawakkali da Allah subhanahu ta'ala, ijtazastal aqabat mahma balagat, to zai zama ka yanke hanyoyi masu tsawo da suke duk wani abu da zai zama maka cikas a hanya ka riga ka wuce shi. Duk girman matsala a hanyar da za ta nemi ta zama maka cikas wajen isa zuwa ga samun kamalarka da neman kusancinka da Allah, to insha Allah ka wuce wajen. Wanharat amamaka alhawajiz, to sai zama da dukkan shamakai da za su kange ka daga samun kamala sai su zama sun faɗi labulaye ɗaya bayan ɗaya. Litartaqi fi akhlaqika, dan ka samu ɗaukaka A kyawawan ɗabi'unka, wa mu'amalatika lil akharin, da mu'amalar da zaka dinga yi da kai da sauran mutane. Zai zama duk wanda ya zauna da kai sai dai san barka, sai jin daɗi, sai kyakkyawan zama. Duk inda ka shiga kana tare da masoyanka, mutanen kirki za su zama tare da kai a duk inda kake. A tariq tawilun, duk da cewa hanyar lalle tana da tsawo, wa yatatallabu tasmiman wa azima, lalle yana buƙatan jajircewa, yana buƙatan azama, wastimrariya, yana buƙatan dogewa, ba kakkautawa, ba a dakatawa an kama wannan hanyar. Lakin na mumkinu, sai dai ka gane cewa wannan hanya ɗin ta gyaran hali abu ne fa mai yiwuwa. So muna fata waɗanda za su dinga sauraron wannan darasin tare da mu, za mu zama tare har ƙarshen littafi, kamar yadda ne muku alkawari insha Allahu matuƙan muna da rai, ni bawan ne muku hidima a matakin farko, ni da kaina da iyalaina da duk waɗanda nake ƙauna da ɗalibaina. Wallahi na sa wannan darasin a matakin farko akan kai kaina ne, sannan duk wanda na damu da lamarinsa. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya samu amfana da waɗannan darussa ɗin gwalagwalai daga cikin darussa na abinda imaman ahlul bait suka sha faɗa, da musamman Imam Sadiq an sha nakalto wannan daga gare shi, yana cewa allimun nasa makarima mahasina kalamina, law Arafa nasu mahasina kalamina lattaba'una. Ku sanar da mutane kyawawan maganganunmu, da mutane sun san kyawawan maganganunmu da sun bi mu, da sun bi mu, da sun bar na Banu Umayya, da sun bar na fi'atul baghiya, sun kama na ahlul bait, wa'annan da aka shekara da shekaru ana kange al'umma daga barinsu. Saboda haka lallai hanyar tana da wahala, tana da tsawo, sai dai matuƙar mutum ya dage zai iya. Lakinnahu mumkinun, lalle zai iya bi kuma zai nasara. Summa yazdadu suhulatun kullama qata'ta marhala ba'da ukhra. Yace to ta yi a matakin farko lokacin da ka kama hanyar gyaran halinka, kyautata ɗabi'unka su zama ka raba kanka da miyagun ɗabi'u zuwa kyawawa, a matakin farko za ka ɗan ji kamar akwai wahala, kamar abin da kamar wuya. To amma kullum ka ƙara himma, to za ka ji sauƙin yana ƙaruwa. Wato sun mai yazdadu suhulatan, za ka ga wannan na ƙara sauƙi kullama qata'ata marhala ba'da ukhra. Duk lokacin da ka yanke wata marhala ta halin zuwa wata marhalan, to sai ka ji abin ya ƙara sauƙi. Fal akhlaqul matluba mink, to ai halayen da ake buƙata daga gare ka masu kyau ba wasu abu ne mai wahala. Akhlaqun bashariya, halaye ne na ɗan adam, ka zama mutum mai mutunci. Tamliku isti'dadatiha, Allah ya halicce ka kana da ikon samar da waɗannan ɗabi'u ɗin ka bayyanar da su. Wato Allah ya tanaji ƙabiliyar wannan halin daga halittarka bi fitratik, tun asalin halittarka. Saboda kai mutum Allah yi ka, bai yi ka da halayen dabba ba. In ma ka ɗauki ɗabi'u na dabba na rashin mutunci, to za ka samu cewa haye kai ba su ne asalin fitrarka ba. Saboda haka wannan halaye ne na mutunci da mutuntaka. Tamliku isti'dadatiha bi fitratik, ka mallaki tanajinta, kana da istidadi a fitrarka. Wa tasilu ila ma'aliha bi sa'ik, to kuma za ka iya isa zuwa ga ƙololuwan wa'annan halayen. Wato tun a matakin farko za ka samu yaro ƙarami ya san halayen girma daga haihuwansa ma yana jariri. Da ya fara wayo, in yi abin da bai dace ba ya ciji mahaifiyarsa, za ka ga yana kallanta, ya san bai kyauta ba. Dukkan halin kirki, in yi abin kirki da kanshi yana ƙoƙarin ka ga yaro ƙarami yana nunawa, yana so a gani, kuma yana da kyau kuma a yabe shi, a jinjina mishi. In yi abin da bai dace ba, za ka ga yaro yana ɓoyewa, baya so.
A gani wannan waye ya koya mishi wannan? Fitrarsa ce ta hukunta masa wannan ɗin, da fitrarsa yake gane haka. Saboda haka yake cewa za ka mallaki wannan da fitrarka, wa tasilu ila ma'aliha bi sa'ik, za ka isa zuwa ga maɗaukakanta da sa'ayinka. Fala tanzuru ila ruqiha min bidayati tariq, kakka dinga ganin ƙololuwanta tun daga farkon tafiya. Wato lokacin da zaka fara tarbiya, kakka dinga hangowa cewa to ai wasu gasu nan sun kai ƙololuwa. A'a, a matakin farko fara da kaɗan ɗin. Lituqarinuha ma'a ma anta alaihi, kakka dinga ganin ƙololuwarta dan ka gwama ta da irin halin da kai yanzu kake kai. A'a, fara da kaɗan. In har za ka hango ta ƙololuwan ba don wani abu ba, illa li tuhaddidu mawqi'uka minha, sai dai in kana son ka hango kai ga yanda kake da fatan isa zuwa ga maɗaukakan halayen. Summa ushdud ushhaz himmatak, ishhaz himmataka lil intilaq, daura damara na himmarka don cillowa da yunƙurawa, bi haulillahi wa quwwati, da ainihin taimakon Allah da ƙarfafawan Allah, za ka isa lilwusuli ilal maratibul ulya. In kai haka za ka isa zuwa ga martabobi maɗaukaka. Wa illa, in ba haka ba, idza talahaita, idan ka shagalta bi qiyas bu'da ma anta alaihi anil kamal al akhlaq, ka dinga shagaltuwa da cewa ai kai kayi nisa daga kamala ta akhlaqi, saboda haka yaushe za ka yi kai yanda ka lalace, yanda halinka yake. Wata hassarta litolil masafa, kai rauni, ka shiga ta ainihin jin rauni saboda tafiyar ta yi ma nisa. Falantazdadu illa ihbatan wa bu'da, ta wannan ɗin ba zai taimaka maka ba, ba abin da zai ƙara maka sai jin abin nan sanyin jiki da ainihin rashin yunƙuri da himma. Wannan zai sage maka da gwiwa. Bai kamata kai haka ba. Abin da ya kamata kullum ka fara, kuma ka dinga ji kana ba wa kanka daman cewa lalle za ka iya canzawa. Babu wani hali mara kyau da ba za a iya barin shi ba, komin kaifinsa. Sir ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fi tawjihihi lak, ya ce kamata ya ka biyo annabi, ka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da yake yi maka wa'azi. Wannan annabi, maganan manzo da yake faɗin shi wanda Jazairi ya fitar a cikin Tuhfat Saniya shafi na 42, ka ɗauka cewa da kai annabi yake lokacin da annabi ya ce hassinu akhlaqakum, ku kyautata ɗabi'unku. Ka ɗauka kai annabi yake magana da kai yanzu. Don haka dage kaga ka gyara ɗabi'a. Fahaza li maslahatika fi dunya, gyaran ɗabi'un naka ba kawai a lahira zaka amfani da shi ba, har a duniya. Wallahi mai kyawun ɗabi'u ko shagonsa ya fi samun kwastoma. Turawa suna tarbiyya a cikin darussan da suka gabata din na ishara cewa akwai fake akhlaq ma da turawa suke tarbiyyar ɗan kasuwa kan hanyoyin da za ka yi mu'amala. Waɗanda suke shiga jirgi ai za su ga haka nan, za su ga yadda suke tara masu hidima a cikin jirgi, yadda aka koya musu taron mutane. Ka ga yadda suke nan nan da mutum in ya shiga cikin jirgi, me kake buƙata, da ka taɓa ƙararrawa ga abu, ka taɓa fitila a zo, ana nan nan da kai. Hakanan idan mutanen da suke tafiya irin shaguna, manya-manyan shaguna ne, supermarket, ana koyawa waɗanda suke taron ɗan kasuwa yadda za su yi nan nan da shi, su nuna mai irin inda zai je da wato halaye kyawawan ɗabi'u suna taimakon mutum hatta a duniyarsa, wanda kuma idan mutum ya aikata su don neman yardan Allah, sai kuma su taimaka mishi a lahirarsa. Saboda haka ya ce fa haza li maslahatika fi dunya, kyautata ɗabi'unka yana kan maslaharka tun a duniyar kama, ba ma sai an je lahira ba.
Inna husnul khulqi, lallai kyawun ɗabi'u, yajlibu ni'am alaika fi hayatik, yana jawo maka ni'imomi tun a rayuwarka ta duniya. Don haka ya zo daga Imam Ali Amirul Mu'minin yana cewa, Lais ya fitar a Alwasiti a littafin Uyunul Hikam wal Mawa'iz, shafi na 227, daga Imam Ali yake cewa husnul khulqi ra'su kulli bir, kyawawan ɗabi'u shine tushe, shine shugaban kowace nagarta. Duk abu nagari, duk abu da ake samu na nagari wanda zaka ce mishi birri, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, to ba abin da yake taimakawa kaman husnul khulq. Yace kololuwan birri to shine husnul khulq. Wa sataktashifu ziyada fi istiqrarika nafsi, yace duk mutumin da yake da kyawawan ɗabi'u da kyawawan hali, kai kanka sai ka ji natsuwa, sai ka ƙara samun natsuwa a zuciyarka da rayuwarka lokacin da kake da kyawawan ɗabi'u. Kar ka zama mutumin banza mai kaushin mu'amala, mai zafin rai, mai saurin fushi, mai mummunan zato, mai mugun kulli. Duk waɗannan su ne miyagun halayen waɗanda ɗaya bayan ɗaya za mu yi ta maganarsu. Lokacin da ka raba kanka da irin waɗannan ɗabi'un, to za ka samu wani irin natsuwa a zuciyarka, wa rahatikal ma'anawiyya, za ka samu wani irin hutu na ma'ana, wa salamatu sariratik, kuma ka samu lafiya a asirinka na ɓoye. Ya zo daga Imamu Sadiq yana cewa, kamar yadda Sheikhul Kulaini ya fitar a Usulul Kafi, juz'i na 8, shafi na 244, yake cewa la aisha ahna min husnul khulq, babu rayuwa mafi daɗi fiye da kyawawan ɗabi'u. In kana son ka rayu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, to kana da buƙatan husnul khulq, kyawawan ɗabi'u. Bal ya ce kai, satajidul umura muyassaratan amamak, za ka samu al'amura gaba ɗaya Allah ya sauƙaƙe maka saboda kyawawan ɗabi'unka. A cutar da kai, idfa billati hiya ahsan. Kai an cutar da kai ne, amma Allah ta'ala ya ce idfa billati hiya ahsan, tu kuɗa cutar wanda abun da ya fi kyawu. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai ga wanda a tsakanin kai da shi akwai kiyayya, ka rikidar da shi ya zama kai ka ce waliyi hamimi ne, masoyi na koli, ka canza maki. Haka manzon Allah ya dinga da mu'amalarsa, haka imaman ahlul bait suka dinga yi. Saboda haka mi koyi da su a nan gurin. Wal khairat, lallai in ka zama mai kyawun hali, wal khairat tatadaffaqu alaik, za ga alhairai suna tunkuɗowa zuwa gare ka. Wa tahsila ala afdal fi kulli hadathin, kuma har kullum zaka ga kana samun abu mafifici a kowane abu da ya faru, kowane hali ka samu kanka, fawwala lamarin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka ga wannan a irin yadda bawan Allah nan ya karɓi wannan abun, wannan lamarin. Salama tana cikin aikinka na ibadoji, isar da saƙon Allah, sai kawai aka ce maka an dakatar da kai. Mutum mai irin wannan ɗimbin al'umman masoya a cikin garin Kano, Amirul Wa'izina, amma saboda tarbiyya ta musulunci tsabtatatta, saboda ɗamfuruwan wannan bawa ɗin da manzonsa da iyalan gidansa tsarkaka, sai ya karɓi abin bi rahabati sadr, bai ta da hatsaniya ba, bai ta da rigima ba, bai yi bore ba, sai ma ya yi kira zuwa ga mabiya a ko'ina su sassauta su bi umarnin gwamnati. Wannan ita ce tarbiyya ɗin. Sai karɓi abin saboda me? Saboda ai Allah yana nan. Sai ya yi koyi da waɗanda yake wa wilaya, manzon Allah da iyalansa tsarkaka. Ya ce lokacin da ka zama haka za ka samu afdal. Wa taqbalu al-qada' al-ilahi bi rahaba wa itmi'inan. Samun tarbiyya da kyawawan hali zai sa ka karɓi hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka bi rahaba, da ainihin faɗin ƙirji, wa itmi'inan, da natsuwa, irin yadda Imam Hussein ya karɓa Kamar lokacin da ya ga an kashe iyalansa, an kashe komai nashi, ga makiya sun kewaye shi, an soke shi, jini ko ina yana zuba a jikin shi, ya ce hawwana ma nazala bi annahu bi ainullah. Ya ce abin da ya sauka gare ni ya kaskanta, ba na ganin girmansa, ba na ganin wata matsala a tattare da shi, annahu bi ainullah, saboda Allah yana gani, Allah yana lura da halin da nake ciki. Wannan shine mutlaqin istislam, miƙa lamari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ridan bi qada'ik. Zainab al-Kubra lokacin da ta ɗauki gangar jikin ɗan uwanta Imam Hussein ta rungumo shi, ta ce ridan bi qada'ik, Allahumma taqabbal minna hadha al-qurban. Allah mun yadda da hukuncinka, Allah ka karɓa mana wannan ƙurbani da muka sadaukar zuwa gare ka. Za ka samu haka bayan Allah suka yi, haka waliyan Allah suka yi, a kowane hali suka samu kansu suna karɓan wannan yanayin. Kyawawan ɗabi'u su ne waɗanda za su yi wa mutum tarbiyya su saita shi ya zama haka. Wa inda ma tuwajihu su'ubatin ma, lokacin da ka fuskanci wani abu na wahala, musamman halin da muke ciki a yau jama'a, akwai buƙata a samar da wani nau'i na taimakekeniya. Misali, malaman addini waɗanda suka jajirce suka ce su ba za su sayar da lahirarsu saboda duniyarsu ba, ba za su ci amanar waɗanda suke isarwa da ilimin karatun tuka na addini ba. Kowa yanda yake cefane a gidansa ya san cewa su ma waɗannan bayan Allah ɗin suna cefane, suna da matsalolin rayuwa, suna da 'ya'ya, suna da waye. To raba takalifi ake yi tsakanin mutane, raba takalifi ake yi. Infaki da Allah ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ku ciyar a tafarkin Allah. Infaki kowa bi hasabihi, mai ilimi yayi infakin abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi na iliminsa, mai mulki yayi infakin abin da Allah ya bashi na mulki wajen yin adalci da yin abin da ya hau kai yayi, kowa ya wata al'ummar su adalci. Mawadata su yi infakin abin da Allah ya ba su a tafarkin Allah. Idan malamai suna sauke takalifinsu, ya hau kan sauran al'umma su kuma waɗanda suke Allah ya ba su rufin asiri su taimaka wa waɗannan malaman. Kada a kai marhalar da ba za su iya rayuwa ba. Ana kai matuƙar lamarin da fa wani lokaci wasu almajiran nan da suke hidimtawa, kaga mutum ya kai marhalar da ko magani na dole da ya kamata a sha babu halin da za a saya. Ba magana ake ta girki ta abinci ba ko abin da ya shafi karatun yara ba, ana iya kai wannan matsala ɗin. Sai ya zama na mutum yana fama da wasu nau'i na ciwon da dole ya kamata kullum a sha maganin su, kuma kuɗin maganin ma babu. Sauran al'umma ba su taimaka ba. Akwai wasu abubuwa na shari'a, musamman mu makarantar Ahlul Baiti akwai hukukin shari'a na khumusi, wanda a duniyan shi a tsawon tarihin imama Ahlul Baiti za ka samu da shi suka riƙe makarantar Ahlul Baiti. To a ƙasan mu an samu 'yan shi'a da suka yaƙi wannan ɗin. Ga wahabiyawa na yaƙa, ga 'yan shi'a na yaƙa, musamman makarantar mu ta Rasul Azam, wannan mu'assasa ta Rasul Azam wanda ba ta da wani jigo da yake riƙe tafiyar ta sai wannan ɗin. To ana yaƙa saboda wakilin shari'a na Sayyid Qa'id. To yanzu yaƙan ake yi. So idan aka kai marhalar da ya zama na tafiyar da irin waɗannan ayyukan sun tsaya cak sakamakon sakaci da mabiya Ahlul Baiti suka yi na sauƙi farillan da ya hau kansu na wajibi, bilhassali ma raunanawa. Ɗaya daga cikin sharrin da ɗan gasabi na Gombe suka assasa wa Ahlul Baiti shine wannan ɗin, wanda girman abin ya mafi abin da suka isa zuwa gare shi na gasabin mahalli. A'a, sun raunana makarantar Ahlul Baiti na hukukin shari'a da yawa, sun raba su da fitar da haƙƙi na wajibi na humusi. Ga hadisai nan rututu an yi magana a kansu cewa duk mutumin da Haƙƙin wajibi ya hau kansa ya ƙi fitarwa, to a ƙarshe fa zai iya samun kanshi a ranar lahira cikin gasibi na lihaƙƙi ahlul bait. Bayan da kai kake so zaka bauta Allah ba, yanda Allah yake so a bauta masa haka zaka bauta masa. Shi yasa ko da yaushe muke magana akan yan gasabi, wato sun shirya sharri. Wannan tafiya ta ahlul bait ce suke son su kai ta ƙasa. Yau abubuwa sun bayyana, kalli kun ga abubuwan da yake faruwa da abin da ya faru a waɗannan makonnin da suka gabata har zuwa yanzu ba fita aka yi daga cikin irin waɗannan matsalolin ba. Duk wani wanda ya ɗaga tutar sunan Ahlul Baiti ana son a yi mishi bita da kulli a ƙasanmu. Ya zama na kuma ɗan cikin gida wanda yake da awon yana da wilaya da Ahlul Baiti shine zai yi ƙoƙarin ya ga ya raunana wannan tafiya ɗin tasu. Saboda me? Me almajiran nan suka yi maka? Sun sauke takalifin su, kuma takalifin nasu da suka sauke ya taimaki tafiyarka. Kuna tsammanin abubuwan da ake shukawa na sharri da aka tunkari Ashabul Kahfi da shi saboda wani abu ne in ba ainihin goyon bayan makarantar Ahlul Baiti da ake samu guri-guri Amiru wa'izin na yi ba? To ina ga su 'yan shi'an zalla wanda shi'ancin kawai suke yi. Wannan tubabban sarkin da hatta a cikin wannan lamarin wanda kowa ya sani a duniya baya da makiyin da yake ji daraja ta ɗaya kamar Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bai da maki fiye da shi a duk duniya, amma yau yana jinjina masa saboda me? Saboda yana ganin ya taka wata rawa da shi a ganinsa za ta rusa tafiyar Ahlul Baiti, saboda ƙiyayyen da suke yi. Sun fi son su ɗamfaru da wa'ancan ƙazaman na Banu Umayya da irin ƙazantar da ke can. Don me za a tsabtace musulunci daga irin wa'annan miyagun ruwayoyin? Ba sa so. Sun fi son abin musulunci a haka, su su tashar waliyarsa da sunan musulunci. Alabashi in duk duniya mutane za su lalace su lalace. Muna kira zuwa ga mabiya Ahlul Baiti su tallafawa tafiyar da suka yi iman da ita. Alhamdulillah, Ashabul Kahfi Allah ya taimaki malam sarki yana da mukhlisai mu'minai waɗanda suke da'amin tafiyarsa. Mu ma muna fata Allah ta'ala ya ba mu waɗanda za su taimaka wa wannan tafiya ta mu'assasar Rasul Azam, waɗanda za su tallafe ta kar ta faɗi, kar ta kai marhalan da zai zama ana ji ana gani malaman ta wannan ya mutu gobe wancan ya mutu saboda ƙasar siyan magani da yadda za a rayu. Shi kenan sai ya zama na idan ya zama na sakaci ne ya haifar da wannan, to ba na tsammani abin da ke kan masu isar da saƙo su dai su yi takalifinsu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Muna cikin wa'annan ranaku masu albarka, ranaku na wannan wata mai albarka, watan Rajab, da addu'o'i nan da muke yi na kowane bayan kowace sallah, addu'a mai girma wacce take cike da ma'ani. Ya man arjuhu li kulli khair wa amanu saqatahu inda kulli shar, ya man yu'ti al-kathira bil qalil, ya man yu'ti man sa'alah wa man lam yas'alah tahannunan minhu wa rahmah, أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا، جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف أني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم. Imam Sadiq in ya zo nan sai ya riƙe gemunsa, ya yi ishara da sababarsa ta dama, yana kaɗa ta yana cewa: ya zal jalali wal ikram, ya zal na'ama'i wal jud, ya zal manni wal tawl, harrim shaibati ala nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan addu'a ce cikin addu'o'i masu girma, masu kima da Ahlul Bait suka ɗaura al'ummansu a kai. Muna cewa ya kai wanda muke fata akan dukkan alheri, ya man arjuhu li kulli khair, ya kai wanda nake ƙauna nake fata daga gare shi akan kowane alheri, wa amanu sakhatahu inda kulli shar, na aminta daga fushinsa akan kowane sharri, ya man yu'til kasira bil qalil, ya kai mai ba da mai yawa da kaɗan.
A baka kaɗan ka ba da mai yawa. Ya man yu'ti man sa'ala, ya mai ba wanda ya tambaye shi, wanda ya roƙe shi, wa man lam yas'alhu, da wanda ma bai ainihin roƙe shi ba, ta hannunan minhu wa rahma, jin kansa da rahamarsa gare shi. Atini bi mas'alati iyyak, Allah ka bani da roƙon da na yi maka jami'a khairar duniya, jami'a ka bani gaba ɗayan khairar duniya, alherin duniya, wa khairar akhira, da alherin lahira. Wasrif anni bi mas'alati iyak, Allah ka sarrafa shi, ka kawar da shi don roƙonka da na yi, ya Allah ka kawar da gabarina bi mas'alati iyak, da roƙon da na yi maka, jami'a sharrin duniya, dukkan sharrin duniya, wa sharrin akhira, da sharrin lahira. Fa innahu, lalle yanda lamarin yake, ghayru manqusin ma atait, ya Allah abin da ka bayar ba kaɗan ba ne, ka ba da mai yawa. Wa zidni, sai da ya Allah ka ƙara min min fadlik, dan falalarka, ya karim, ya kai mai karamci. Amma misali in ya zo sai kama gemunsa da hannunsa na hagu, ya yi ishara da yatsunsa sababa na dama, ya dinga kaɗa yatsun yana ya zal jalali wal ikram, ya mafi girma mabuwayi mai karamci, ya zanna ama'i wal jud, ya ma'abocin ni'imomi da baye-baye, ya zattauli wal karam, ya kai mai baiwa mai karamci, harrim shaibati alan nar, Allah ka haramta furfurata daga wuta, ka haramta ta. An ce lokacin da yake zuwa nan hawaye na jiƙa gemunsa yana kuka, ka haramta. Wannan yana daga cikin addu'o'in da Ahlul suka koya mana a wannan wata mai albarka, watan Rajab. Jama'a, ina kiran 'yan uwanmu, musamman 'yan uwa da muka kasance tare da su a ayyukan alhairi na Ahlul, sun taka rawa a rayuwarsu wajen hidimta wannan tafiya ta Ahlul. Ina roƙon Allah albarkacin wannan wata Allah ya dawo mana da su, su cike shi. Kyakkyawan aiki ana dagewa ne a kai shi har ƙarshe. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa ne yake da 10 irinta, ba wanda ya zo da shi ya bar shi ba. Ka je da shi yin alheri, ka riƙe alherin kuma har ka mutu a kai. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya same ka. Wannan shine muhimmi, ba ka fara ka bari ba, kana buƙatar jajircewa har ƙarshen lahaza na rayuwarka. Allah ka karɓa mu da yin abun da za mu yi domin ka da jajircewa akan haka. Wa inda ma tuwajihu su'ubatun ma, mutum mai kyakkyawan ɗabi'a lokacin da wata wahala ta fuskance shi, fa innal makhraj ma'a husnul khulq, ya ce to mafita yana tare da kyawawan ɗabi'u. Imam Ali Amirul Mu'minin yana cewa kamar yadda ya zo Lais ya fitar akan Uyunul Hikam wal Mawa'iz shafi na 414, Imam Ali yake cewa lam yadiq shay'un ma'a husnul khulq, ya ce babu wani abu da zai samar da daiki da ƙuntata da jin ƙunci, ba abin da zai samar da ƙunci ma'a husnul khulq, matuƙar akwai kyawun ɗabi'u. Ma'a husnul khulq ba wani abu da zai kuntata. Lam yadiq shay'un ma'a husnul khulq, matuƙar akwai kyawun hali. To duk halin da ka samu kanka za ka ci gaba da rayuwa har Allah ya ɗauki numfashinka. Saboda haka yau kamata ya mutum ya lura a rayuwarsa, menene yake sabbaba mishi matsaloli ne, menene yake sawa mutum ya zama ya ɗauki hali marasa kyau. Mallazi yuwattiruka fi alaqatika ma'an nas, menene ke sa ka takura da damuwa a cikin mu'amalarka tare da mutane da alaƙoƙinka da mutane? Me yake sa ka cikin tauti, cikin damuwa da kunci? Mallazi yu'addi ila tabaghud wat taba'ud wal ahqad bain al aqarib, ya ce mallazi, menene wannan da yu'addi yake haifar da ila tabaghud, yake haifar da kiyayya, Wata ba'ud, da nisantan juna, wal ahqad, da ƙiyayya, bainal aqarib, tsakanin makusanta dangi da abokanan zama. Menene wannan wanda ke haifar da haka? Mallazi yunaghisul hayatal mustaqirra, menene yake shigar da damuwa cikin rayuwar da da akwai kwanciyar hankali a cikinta, sai yau mutum ya samu kanshi rayuwar ta lalace? Ba wani abu ba ne illa tilka tasarrufatul mu'ziya, sai wannan tasarrufin mai cutarwa, fi hisabatul adab, a lissafe lissafe na ladubba, wal liyaqat, da halaye babu kyautatawa, wal huquq, da danna haƙoƙin mutane. Yau da ana zaune cikin mutunci tsakaninmu da 'yan uwanmu a Gombe, menene ya zo ya lalata wannan? Wasu mutane da tuntuni su ba a yi musu ba, duk yanda shi an cike amfana da tafiya bai musu ba, suna gefe suna suka, sai da suka yi tasiri a cikin wasu waɗanda ake tafiya tare, suka jawo wasu, suka haifar da abin da ya haifu na ƙoƙarin cewa a kora waɗannan, su ba 'yan gari ba ne, aka shigar da ƙabilanci, aka shigar da abin da za a shigar. Yau gashi masoya juna da tun a ƙuruciya ake tare saboda Allah, an haifar da nisantan juna, an haifar da ƙiyayya. Menene ya haifar da wannan miyagun ɗabi'un nan? Mummunan hali, mummunan ɗabi'a yana cutar da mutane. Hattautiru yuziduka ta'aban, saboda haka kunci ba abin da yake ƙara maka sai gajiya. Wal ahqatu sawudu qalbak, kulli, mugun kulli a zuciyarka, ƙyashi da ƙin mutane, to wallahi ba abin da yake haifarwa sai bakanta maka zuciya. Wal iza'u, cutar da sauran mutane, yu'aqqidul umur, kuma kullun yana sanya lamura ne su ƙara wahal da su ƙara rikicewa. Amma safu wal afu, amma kaga yin afuwa da yafiya, wa bashashatul wajhi, da ainihin sakin fuska, wa tathiru sarira, da tsarkake zuciya, wa husnul mu'amala, da kyautata mu'amala, fa innaha turihuk, wannan tana sanya maka kwanciyar hankali ne. Wa yata'allamu al-akharuna min akhlaqik, sauran mutane masu amfana su koya daga kyawun ɗabi'unka. Aw yamituhum ghaizuhum, in sun ki sun ci gaba da ƙinka, kai dai baka canza ba, kullum ana ganin ka cikin bushashar wajahi da fuska mai kyau, sai dai bakin cikin su da kullun su da suke akan kai kashe su. Lakin naka tafuzu bi ra'sul iman, sai dai kai da kai kyakkyawan halin ka yi nasara, ka rabauta da ra'asi kan imani, wa a'zamihi, da mafi ɗaukakar imani. Imamu Ali yake faɗi kamar yadda ya zo, Kulaini ya fitar, abin nan kai abin nan wasu ya fitar a cikin Uyunul Hikam wal Mawa'is, shafi na 263, yake cewa ra'asul imani husnul khulq, ra'asi kan tushen imani shine husnul khulq, kyawun ɗabi'u, wa tahalli bi sidiq, da kuma ainihin rabauta da gaskiya. Al-mas'ala laysat sa'aba, ya ce al'amarin ba abu ne mai wuya ba. Fa'arif hadda husnul khulq, da haka abin da kake buƙata ka san iyakokin kyawun ɗabi'u. Sun ma'aƙid al'azam ala bulughihi, ka dage ka ɗauki azama kan sai ka isa zuwa ga wannan matakin. Fasatara annaka qata'at al-masafat bi yusrin wa tawfiq, sai ka ga cewa lallai ka isa, ka yanke tafiya mai tsawo cikin sauƙi. Insha Allah za mu tsaya a nan. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya sanya mu mu zama cikin waɗanda za mu ɗabbaka kyawawan ɗabi'u, mu zama cikin waɗanda za su yi koyi da imaman ahal baiti a cikin wannan hali mai girma. Wannan watan da muke ciki mai albarka na Rajab, Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da albarkacinsa, ya sanya mu cikin waɗanda za a gafartawa zunubansu a cikin wannan wata ɗin. Lallai mu a samar da nau'i na taimakekeniya halin kunci Da muke ciki, al'umman musulmi suna cikin hali na kunci. Lallai mahukunta ya kamata su ji tsoron Allah, su lura da duk yadda za su yi su sauƙaƙa wa mutane. Ana cikin hali na kuncin rayuwa a ƙasarmu wallahi. 'Yan siyasa ya kamata su gane haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه.